Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta ce, "Dalla malam rufa mana baki. Na gane cewa hassada kike yi kawai da baƙin ciki don keys ɗin suna gurina." Kallon mamaki na juya akan abin da ta furta zancenta na tsaya yi, don wannan abun da ta faɗa duk halayyarta ne. Ni dai ko faɗa ko wani zance can na ɓacin rai ya haɗa ni da kishiya ba na tsayawa mayar da martani. Don Anty Amarya ta faɗa min cewa tsayawa faɗa da kishiya kuna sa'insa shi ke sa ka ji zancen ƙazafi da sharri wanda har ka mutu kana tuna shi. A haka ake samun damar faɗa maka zancen sharri wanda ake son isar maka da shi. Ta ce amma idan kina da matsala da kishiya share ta kawai. Ba faɗa ba gaba tamkar ba ki san tana yi ba ya fi komai zafi da cin rai a gare ta. Dan za ki bar ta da zancenta yana nuƙurƙusar ta ita ɗaya har ta gaji ta saki rai. Haka na so na yi wa Salawatu ɗin, don tun dawowarmu da na kula da cewa duk wani abu ta yi kaka gida da shi, sai na sa mata ido. Wannan kadaran ma don ban da yadda zan yi ne saboda mota na tun kan mu tafi Saudiyya ba ta da lafiya. Murmushi na ina mai son na shige na bar gurin don gudun ruɗin shaiɗan, don ni kaina na fahimci idan ina wani ɗan fitina da su irin shariyar da nake musu yana bala'in ci musu rai don sun fi buƙatar mu tsaya a tsakar gida muna jefa wa juna magana. A lokacin da na jiyo don na shiga fat ɗina sai na ji tana biye da ni har da taɓa hannuwanta, har da tafa hannuwanta tana cewa wallahi Minatu babu yanda za ki yi da ni a gidan nan. Don duk tsiyarki ba zan bar wannan gidan ba kuma dole na yi yadda raina yake so. Kina kallo a gidan ɗan uwan naki. Da ke da duk ‘yan uwanki masu baƙin cikin ganina a gidan nan suna cewa wai na mallake shi. Idan za ku mutu ne ku mutu, in kuma za ku yi rai ku yi rai. Amma zama daram a wannan gidan kuma Abubakar muna tare yanda raina ke so. Don na gane cewa ke kawai ‘yan uwanku kike ƙauna da zama a gidan nan. Na kalli Salawatu na yi murmushi, na ce ai ‘yan uwana ba sa baƙin ciki a kan kowanku don da suna yi da ba ki kai iwar haka a gidan nan ba. Dan gidan da kike gadara da mai gidan duk nasu ne, don haka idan sun so barin ki gidan a yau ɗin nan dole ki bar shi wallahi Salawatu. Ba sai an kwana ba. Ina faɗar haka na shige na bar ta tana ta jin haushi tamkar sabuwar karya. Har dare tana mita abu guda. Hamza ya dawo da key ɗin na ba wa Maimu na ce ta mayar mata. A zatona ba za ta karɓa ba amma sai na ga ta karɓa. Maimu ke cewa wai ta ce dole ma a mayar mata in ba tsoro ba, na ce fita zancen mahaukaciya kawai. Muna nan a haka da ita, ba mai shiga harkar wani har yaran duk ta share su. Mu ma dama ba damuwa muka yi da harkar kowa ba a gidan. Dan alhamdulillahi na fi ƙarfin yarana. Duk da ƙanana ne, ba na sakar musu a kan shiga wani fat na gidan, ina taka tsantsan da abina. Na san cewa zancen nan na Salawatu ta ƙulla a ranta har zuwa dawowar mai gidan don tun a waya na fahimci wani abu a tare da shi. Mama Sa'a sukan yi mamakin irin yadda nake zaune a cikin waɗannan jigajigan mata, har kuma nake iya taɓuka wani abu. Take ce min, ai su a zatonsu ni ce za a yi ta zalunta don ni ƙarama ce sosai a cikinsu. Amma tun zuwanmu duk gidanmu suka fahimci cewa ni ma wata abu ce a zuciyar mai gidan namu, irin yadda mu'amalarmu da shi a cikin taron biki yake. Don komai sai ya saka a nemo ni. Mama Sa'a ta ce shi ne ta ƙara wanke zargi a zukatan mutane masu saka idanuwa da shaci faɗi. Murmushi kawai ne mata, don mama ba sa'ar yina ba ce da zan zauna ina ce mata ai gashi da ai gashi gashi. Don an ce gani ya kori ji ai. Kwananmu 11 da dawowa shi ma ya dawo daga gurin tafiyar da ya tafi. A lokacin da ya iso gida muna ɗaki da ni da su Mama Sa'a, sai dai ya ɗan ɗauki lokaci bai samu shigowa gidan ba. Aisha ce ta zo tana sanar da ni dawowar baban nasu. Abin da ya ɗan sa ni ƙara ɗan kimtsa jikina kenan, na ɗan gyara fuskata na saka ɗan turare a hannuna na shafe jikina. Yana zaune a saman kujera fuskar shi ɗauke da murmushi, Fatima daga gefen shi ita ma a cikin murmushi fuskar nata yake.
A hankali nake takowa tamkar wacce ba ta so fitowa ba, tamkar wacce ba ta so fitowa ba a lokacin. Na ƙaraso gurin a daidai lokacin da yake ce mata, ai na zaci ku ma ba za ku saka haƙorin gold ɗin ba ne ba. Fatima tana cewa ai tun da ka ce kana son na saka shi ya sa gaba ɗayanmu muka saka. Ya ce har biyu kika sa ke? Ta ce i, amma ita Minatu guda ta sa kawai. A lokacin ya ɗago kai yana kallo na yayin da yake jin wani sanyi yana ratsa mishi zuciyar shi. Bai san abin da ya sa idan ya ga wannan yarinyar Minatu yake jin samun nutsuwa da nishaɗi a cikin ranshi ba. Ganin ya mayar da hankalin shi gare ni ya sa matan falon watso min wata irin fitinanniyar harara ta gefen idanuwansu. Yayin da Fatima ta ƙarashe zancen da suke yi a cikin ‘yar zafin rai tare da jan ‘yar guntuwar tsaki. Ba ta tsaya sun ƙarasa magana ba ta miƙe tana cewa bari ta duba abu a kicin. Ranta a ɓace ta miƙe ta bar gurin tana cewa wannan an yi yarinyar iska. Da ta zo baya iya ɓoye feeling ɗin shi a kanta a gaban kowa. Ta ce ni dai wallahi ban na son wannan yarinyar. Ni dai sam wallahi ba na son wannan yarinyar da Salawatu a gidan nan. Dan duk 'yan iska ne. Dama-dama ita Sadiya ɗin, amma ko ita babu dama. Da zan samu wallahi duk waje road za su yi. Na koma daga bayan kujerun da suke a zaune ɗan yi masauki daga tsaye can bayan kushin ɗin. Na yi mai sannu da zuwa a cikin jan ƙamshi tare da ɗan basarwa. Irin kallon da ya min shi ya ɗan ɗimauta ni sosai don na san irin kallon da ke nuna sha'awa ne. Amma sai na basar tamkar ban fahimce shi ba. Nan ya ɗan rikice ya rasa me zai ce. Wani irin kallo yake yana cewa a cikin cewa yake faɗin kamar wacce ba ta yi aikin hajji ba. Salawatu ta saki wani ɗan gajeren tsaki mara sauti ta bar falon. Murmushi na yi don dama da niyya ne mishi wannan abun don kawai su ji haushi a ransu. Yaya Abubakar wanda na gane cewa ya riga da ya shagaltu gurin son na matso kusa da shi. Bai ma san cewa sun bar falon ba don haushi, sai dai giftawarsu kawai yake gani. Muryar Aisha ce ke cewa Momi, Amira ta faɗo daga gado ta fasa bakinta. Abin da ya sa shi saurin dawowa a cikin hayyacinsa kenan muka kwasa zuwa ɗakin don ganin yarinyar. Salawatu wacce take laɓe tun shigewarta don ganin yaya zai yi da ni, idanuwanta suka kaɗa don kishi suka yi jawur a lokaci guda. Abin yarinyar nan tsoro yake ba ta, tana aiki a kai amma kullum kamar ƙara saka ƙaunarta ake a zuciyar mai gidan nasu. Wani irin kishin Minatu ya ƙara turnuƙe zuciyarta ta ce a fili zan yi maganin ki 'yar iskar yarinya. A yadda girkin gidanmu yake, duk ranar da ya zo wacce ke da girki duk da gidan ita ce mai masauƙin shi. Sai dai idan har wani uzuri ne daban ya gifta sai a ɗan ɗaga ƙafa. Yau ɗin ma Salawatu ce za ta yi girki, idan ta fita sai Fatima, daga Fatima sai Sadiya sai ni. Wannan damar ne ya sa Salawatu fara aiwatar da nufinta na ganin cewa sai na samu matsala a tsakanina da mai gidan ko ta halin ƙaƙa ne a gidan. Tun ranar da Salawatu ta yi girki washegari ban gane kan mai gidan ba, don sai wani basarwa yake min. Ganin hakan ya sa ni ma na ɗan lafa da duk wani kulawar da nake ba shi, don guje wa wulaƙancin maza idan sun hau. Saboda ban san abin da aka faɗa mai a game da ni ba wanda har ya sa shi a cikin wannan halin. An ce ba a yanke hukunci a cikin fushi, haka kuma ba ka ba da haƙuri a lokacin da ran mutum ya yi matuƙar ɓaci. Don haka na ja daga gefe ban saka kaina daga duk wani al'amarin gidan ba, sai abin da ya shafe ni kawai. Muna a cikin haka ne har zuwa lokacin da girki ya zagayo a kaina, lokacin na riga da na shirya daga taron duk wani challenges ɗin da zan samu daga gare shi, da kuma irin taron da zan mai idan har ya buƙaci hakan daga gare ni. Dan kaza anty Amarya ta turo min daga Sokoto, wanda na shige ƙuryar ɗakina na cinye shi ni kaɗai, kamar yadda ta umarce ni da yi. Ranar da na karɓi girki a gidan ne duk wani abun da na saba a girkina. Ga idanuwan kishiyoyi a kaina su ga yadda girkin nawa zai kasance tsakanina da mai gidan, wanda babu shiri 'yan kwanakin nan a tsakaninmu. Ko kuɗin girki a ranar Maimu ya bawa da ta kawo min daga ƙofar fat ɗina ya juya abin shi zuwa inda za shi. Tsaf na gyara gidan kamar yadda na saba, inda kuma na yi girki na irin na gargajiya. Ban samu haɗuwa da shi ba sai a dining gurin cin abinci daidai lokacin da ya zauna zai fara serving ɗin kanshi. Na fito tsaye cikin wani doguwar riga mai fitar da shape ɗin mutum, yana da zubin duwatsu a gaban shi.
Sai ƙamshi da na ɗan murza a jikina don na yarda da aka ce ƙamshi yana motsa sha'awar ma'aurata. A hankali na ɗan rankwaɓo daidai saitin gurin da yake ina ƙoƙarin karɓar serving spoon ɗin daga hannuwan shi. Idanuwan 'yan sa idanun gidan ƙyam a kanmu suna kallon yadda zuwa na kusa da shi zai wakana. Har Sadiya wacce ke nunawa a fili da ba ruwanta da kishin kowanmu. Amma a baɗini ta fi kowanmu kishi a zuciyarta sai dai tana ɓoyewa don a zauna lafiya. Ita ko Fatima dama kamar Salawatu ce kawai ba ta buƙatar ganin wata kishiya a gidan. Gaba ɗaya ba ta da zaɓi. Ina gama zuba mai, na juya zuwa part ɗina ba tare da na tsaya ba again. Baya na ya bi da kallo yayin da nake shiga part ɗina ba tare da ya ce uffam ba, har na shige abina. Ya mayar da fuskar shi ga abincin shi ya fara ci a hankali ba tare da ya tsaya sauraron kowa ba. Don abincin ya mishi daɗi sosai a baki da idanuwan shi ma. Saboda tuwon farar shinkafa na yi da miyar kuka wanda ƙamshin kayan yaji da daddawa ke tashi. Ga ƙasar rago da na yi a cikinsa. Sai ƙamshi ke tashi. Sai da na tabbatar da cewa ya kammala duk wani abin da yake a falon. Ya shige part ɗin shi don kwanciya. ‘Yan mintuna na shirya inda na yi wa su Mama Sa'a sallama ita da su Ramatu. Na ɗauki ‘yar jakar da nake sa kayan buƙatuna a ciki idan zan tafi turaka. Na shiga, bakina ɗauke da sallama inda na hango shi zaune saman kujerar da ke ɗakin. Hankalin shi yana a kan system ɗin da yake aiki a kai. Sallama ta ya sa shi ɗago kai don ya ga ko wace ce ta shigo ɗakin. Na ga ya mayar da kanshi daga abin da yake yi ba tare da ya ce uffam ba. Hakan ya sa ni sanin cewa ya sha maganganu iri-iri a kaina duk yanda aka yi. Direct gurin da muke ajiye flask ɗin ruwan zafi na nufa inda na ajiye flask ɗin da ke ɗayan hannun nawa a hankali. Na nufi gadon wanda ya sha gyara ya yi kyau limi-limi da shi. Na ɗan ƙara kakkaɓewa kamar yadda sunna ya koya mana. Na ɗan kwanta daga gefen gadon a hankali tare da jero addu'o'in da na sani. Tun ina jin motsin shi yana ‘yan abubuwa har barci ya ɗan fara ɗaukata a hankali. A cikin barci na ji muryar shi yana cewa ke Minat tashi mu yi magana da ke. Faɗa min meye tsakaninki da Hamza ne wai? A cikin mamaki na buɗe idanuwa duk da tambayar ya girgiza ni. Amma sai na daure na miƙe ina cewa a'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. A cikin nutsuwa bayan na miƙe nake ce mishi Hamza, wane Hamza kuma? Ya ce a cikin ɗaure fuska, wane Hamza kika sani a nan gidan wai? Na ce a cikin nutsuwa, zama nake da shi kamar ɗan uwa, albarkacin sunan Baba Hamzanmu da yake da shi. Katse ni ya yi da cewa ke Minatu ki faɗa min kafin na ji daga bakin wani kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na karanto. Yayin da na ce a cikin nutsuwa, ban da wani alaƙar da ya wuce haka tsakanina da su sai kuma zaman maƙwabtaka da muke da 'yan gidansu wanda ya zame mana zumunci yanzu. A ɗan hasale an ce a ko da yaushe ko da dare ne yana part ɗinki, wani lokacin wai har da matan banza yake shigo min gida. Shi ne ke har da zuwa gaba gaɗi ɗaukar ki har ɗakin Salawatu ki bashi ya fita da mace da mota, ya fita da mace da mota na. Na ce a cikin nutsuwa, shashanci ba tarbiyyar gidanmu ba ne, balle na yi shi yanzu da girmana har da yara a tare da ni. Don duk tarihin gidanmu babu mai abin asha daga cikinmu. Ina faɗan haka na ce ni ma a cikin ɓacin rai, dama wani abin aka zarga mun, da ma wani abin aka zarga mun ba, da ma wani abin aka zarga mun ba wannan ba. Sai na ga ya ɗan furzar da iska yana cewa haka ne amma shin meye gaskiyar maganar? Yaya kuka yi da Salawatu a kan keys ɗin motar da ke wurinta da kika shiga har ɗakinta kika ɗauko? Ban ɓoye mai komai ba na kwashe yanda duk muka yi da Salawatu na faɗa mishi a tsanake. Shiru ya yi a cikin matsanancin tunani a kan zancen, yayin da ni kuma nake zaune a bakin gado gaban shi na yi shiru ina sauraron abin da zai ce. Sai na ji ya shiru har zuwa wani ɗan lokaci yana ajiyar zuciya ya ce ni za a raina wa wayo haka? Amma bari Allah ya kai mu gobe lafiya. Daga haka ya miƙe ya nufi wardrobe ɗin shi, yayin da ni kuma na koma na kwanta, tare da juya bayana idanuwana suna a rintse. Tunanin abin da zancen shi ke nufi nake yi don abin ya ban mamaki sosai. Na ce a raina, ana nufin kenan sharri ko in ce zargi ake min a gurin Yaya Abubakar? Ban san ya aka yi har ya ƙaraso saman gadon ba. Sai ji na yi ya ɗan ƙanƙame ni yana sauke numfashi a hankali yana cewa a cikin wani yanayi.
I'm so sorry for treating you this way. Kamata ya yi a ce na yi bincike kafin na yi wani hukunci a kan zancen. Dama daga ni har shi kowa yana buƙatar ɗan uwanshi. Don haka sai ban wani ɗauki zancen da zafi ba, kawai na sakar mai da komai. Washe gari ban fito da wuri ba, na yi wa Ramatu waya a kan ta haɗa mai breakfast kamar yadda na shirya yi. Kamar yadda na shirya. Har da kunun gyaɗa, na kuma ba da umarni da ta gyara yara su karya kafin na fito. Ai kafin ma mu sako Salawatu ko Fatima sun yi tsaki ya fi sau barkatai. Ga shi ƙofar a rufe yake. Mu kuma bacci muke a ciki don kowanmu a gajiye yake ranar a can fat ɗin yaya. Na yi wanka na kimtsa jikina a cikin wasu atamfar super wax mai kalar kore da ɗan yellow flowers. Ɗinkin doguwar riga ne mai buɗaɗɗen ƙasa kamar fishtail. A gaban rigar an sa stones, ɗinkin ƙasan Dubai ne. Sai da na shirya na nufi gurin da yaya yake kwance dunƙule a cikin bargo yana barci. A hankali nake ɗan tashi. A hankali nake ɗan tashin shi nake faɗa mai cewa rana ya yi don almost to 11 na safe. A hankali nake saukowa daga step ɗin inda sautin takalma na yake sakin sauti a ƙasan stairs ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.